Kamar yadda masu kallonmu za ku iya gani cewa wannan baiwar Allah a kwanakin baya faifan bidiyon ta ya yawo inda take cin ganye da ita da 'ya'yanta saboda rashi na abinci da kuma muhalli. Cikin iyawar Allah da ikonsa, a yau ranar Alhamis 8 ga watan Fabrairu shekara ta 2024, Allah ya kawo mata wani bawan Allah wanda a halin yanzu ya saya mata gida da ita da iyalanta. Ga dai matar za ta yi bayani da bakinta.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, mun samu wurin zama. Wani bawan Allah ya ba mu wuri, ya sai mana wurin zama mu zauna. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka mishi da gidan aljanna. Alhamdulillahi, Allah ya biya mishi da bukatocin shi na duniya da lahira.
Bayan jawabinta sai kuma ba wani bawan Allah wanda dalilin shi aka samar da wannan muhalli ga wannan mata da kuma abinci wanda za ta ci gaba da riƙe 'ya'yanta. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Sunana Sanusi Yahaya ɗan Badarawa, wanda an kai sani da social. Alhamdulillahi, kwana 5 zuwa 6 da sun kauce mun ga posting da aka yi na halin da waɗannan bayan Allah suke ciki, tun daga wurin zama, abinci da kuma yanayin yadda suke rayuwa. To, cikin ikon Allah, mai gidanmu ya ga wannan abu. Alhamdulillahi, jiya cikin lokaci ya umarci babban PA na Ibrahim da aje a binciko gida mai kyau wanda kowa yana iya zama ciki ya rayuwa ciki. Kuma alhamdulillahi, Ibrahim ya samu wannan gida a nan Tudun Faila. Ko mun samu wannan gida, mun zo mun duba, kuma mun tura mai, ya gani, ya ce ya yi. An sai wannan gida ₦2,200,000, kuma alhamdulillahi an biya kuɗi ƙasa. Yanzu wannan gida mallakin waɗannan bayan Allah ne. Mu ne shaidu da sauran masu unguwanni na can inda sun ka taso da kuma masu unguwanni na nan. Su ne shaidar wannan gida ya zama mallakinsu. Kuma mutumin da ya sai shi ya ce bai da buƙata a san ko shi wane ne, amma mu mai gidanmu ne. Shi ne ya yi wannan abu, kuma muna fata Allah ya sa wannan abu ya zama sanadiyar tsira gare mu, gare shi da dukkaninmu baki ɗaya. Allah ya saka mai da alheri. Duk wanda a cikin wani mawuyacin hali irin wannan, da wanda ma ya kai wannan, da wanda bai kai wannan ba, muna roƙon Allah ya yi muna mahita gaba ɗaya. Allah ya saka mana da alheri, Allah kuma ya tabbatar mana da alheri ga dukkanin al'amuranmu. Mun gode, wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sunana Umar Muhammad Harande, wanda wannan aiki da muka yi abu ne wanda dama mun riga mun saba da yin shi. Sannan kuma shi kan shi wanda ya sai wannan gida abu ne wanda ya saba. In ma banda condition ya warranting, ba zai so ma a san cewa yayi ba. Yayi wannan ya yi dubu, yayi wannan aiki ya yi dubu. To amma dai wasu inda dalilai ne na sa ya ga to ya kamata mu muka ga ya kamata mu zo mu gabatar ba tare da mun haɗu kowa ne yayi ba, domin a sani waɗannan bayan Allah, Allah ya musu mafita, Allah ya ba su wurin zama ga yanzu. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah shi ta mana irin su. Kuma wannan bawan Allah muna roƙon Allah, Allah shi ji kan mahaifan shi, Allah shi ji kan mahaifan shi, Allah shi biya mishi da dukkanin bukatocin shi, duk abin da yake nema duniya da lahira Allah shi bashi shi. Magabata Allah shi yahe musu, Allah ka sa sun huta, kuma Allah ka sa wannan aiki da yayi ya shiga cikin mizani na lada, kuma Allah shi biya shi, Allah shi biya mishi dukkanin bukatocin shi, kuma Allah shi mai jagora. Wannan mai gida na namu fi'e na Ibrahim, Allah shi taimake shi cikin dukkan al'amuran shi, Allah shi taimake shi cikin dukkan al'amuran shi, domin wallahi yana gwargwadon ƙoƙari. Duk wani abu da ya taso makamancin wannan, da zarar mun ka faɗa mai, "Ibrahim, kaji kaji abin da yake faru," sai to ku bari a yi magana. Kuma duk lokacin da an ka yi, cikin ikon Allah, Allah na taimako, abu ya biyan buƙata ta samu.
Don haka muna godiya, Allah ka saka da alkhairi, Allah ka saka da alkhairi, Allah ka biya da gidan aljanna. Wannan bawan Allah, Allah ya taimaki iyalansa, Allah ya zama gata ga bayan shi, Allah shi taimako gare shi. Wayannan bayan Allah da suka samu wannan dama, Allah ka sa su yi amfani da ita. Kuma Allah ka sa wannan abu, duk wanda ya shiga cikin wannan aikin lada, to Allah shi biya shi da gidan aljanna, Allah shi biya shi da gidan aljanna. Allah ka saka mana alkhairi, ka saka mu wanda yayi wannan aiki da alkhairi. Kuma Allah ka yawaita mana irin wayannan bayan Allah masu wannan taimako, domin duk wanda zai taimako a wannan lokaci ya ce baya da buƙata na al'umma su san wane ne yayi, to wannan ba ƙaramin abun nan ba ne. Sannan idan muka duba irin matsalolin da ake ciki yanzu, a sami irin wayannan bayan Allah wanda zai ɗauka kuɗi naira wuri na guga wuri har naira miliyan 2 da wani abu ya yi wannan buƙata, kuma ce baya son a sani, to wannan abu abun a yaba ne. Kuma muna kira ga shugabanninmu da 'yan kasuwanmu da malamanmu a kan su kasance masu irin ɗabi'a irin ta wannan bawan Allah.